إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta Wisal mai albarka, wacce muke gabatar muku da muhimman darasa waɗanda suka ƙunshi bayani akan hikimomi da kuma manufofin shari'a addinin Musulunci. A darasan da suka gabata mun yi bayani akan dalilai da kuma hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba da kuma wasu daga cikin hukunce-hukunce na shari'a. A wannan zama namu, insha Allahu ta'ala, za mu yi bayani akan wasu daga cikin hikimomi waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da wasu hukunce-hukunce saboda su, ko kuma ya hana wasu hukunce-hukunce saboda su. Abu na farko shine za mu yi bayani akan dalilan da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta cece-kuce. Sannan za mu yi bayani akan dalilan da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mace da ta sa hijabi. Sannan kuma da kuma hikimomi da kuma sabubba waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da sulhu tsakanin waɗanda suka samu matsala da juna. Allah Maɗaukakin Sarki yana da hikima a cikin al'amuransa duka. Babu wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki zai hukunta a duniya ko ya umarni da shi na shari'a face sai ya zama cewa a cikin wannan abun akwai hikimomi. Allah Maɗaukakin Sarki shine ahkamul hakimin. Saboda haka duk wani abu da Allah ya yi umarni da shi ko ya hana, to za ka samu akwai hikimar da ta sa aka umarta, akwai kuma hikima da ta sa aka hana wannan abun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana dukkan maganar da ba ta da amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ma'ana shine duk mutumin da ya imani da Allah da kuma ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa ban taɓa yin nadama akan wani abu da ban faɗa ba, amma na yi nadama akan abubuwa da yawa da na faɗa. Kuma kowanne ɗan adam haka ne, domin duk abin da baka faɗa ba to ba ka da wata nadama akan rashin faɗansa, in dai ba zikirin Allah ba ne. Sannan duk abin da ka faɗa ya riga ya fita kenan, ba ka da wani abu da za ka iya gyara shi. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man samata naja, man samata naja, duk mutumin da ya shiru to ya tsira. Man samata naja, duk mutumin da ya shiru to tabbas ya tsira. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yawan surutu. Shi yasa kalmomin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbansa ya faɗa, inda za ka so ka ƙirge su sai ka iya ƙirge waɗannan kalmomin. Saboda haka ga ana so mutum ya zama yana da ƙarancin magana. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yarda lakum thalathan, Allah yana yarje muku abubuwa guda uku, wa yakrahu lakum thalathan, kuma yana ƙi muku abubuwa guda uku. Sai ce fa yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya yarje muku ku bauta masa, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da shi, kar ku haɗa shi da wani abu. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'a, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana umartar ku da ku yi riƙo da igiyar Allah, ma'ana ku haɗa kanku akan addinin Musulunci. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙi muku ƙila wa ƙal, ma'ana cece ku ce, wa kathratu su'al, da kuma yawan tambaya, wa ida'atul mal, da tozartar da zuciya da dukiya. Abin da yake da alaƙa da mu a nan gurin shine alƙila wa ƙal, ma'ana cece ku ce. Imamu Sa'adi ya faɗi hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa cece ku ce ya zama haramun kuma ya zama Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙin shi.
Abin da ake nufi da cece kuce shine yawan surutu, ɗaya kenan, ko kuma duk lokacin da mutum ya ji wata magana ya ɗauke ta ya dinga zuwa yana yaɗawa ba tare da ya tabbatar da ita ba. Daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta haka, saboda li'annahu min dawa'il kadhib. Abu na farko shine yana kaiwa mutum ya yi ƙarya. Duk lokacin da mutum yake yaɗa cece kuce zai yi ƙarya. Saboda me? Saboda kowace magana ya samu zai ɗauko ya faɗe ta ne. Kaga wata maganar zai iya yiwa ta zo ne daga wajen wani mutum wanda yake ba mai gaskiya ba. Wa adamu tathabbut, zai kuma dinga yaɗa maganar da bai tabbatar da ita ba. Wa atiqadi ghairil haqq, kuma zai jawo ya dinga riyawa yana ƙudurce abin da yake asalinsa ba gaskiya ba ne. Yana ƙudurce abubuwan da asalinsa ba gaskiya ba ne. Wa min asbabi wuqu'il fitan, kuma yana daga cikin abubuwan da suke jawo yawan fitintunu. Saboda yanzu misali idan ka ji magana kawai ka je ka faɗe ta, zai iya yiwuwa ka haɗa wani da wani. Wa tanafurul qulub, kuma yana daga cikin abubuwan da za su jawo ya zama zukata ba su haɗu ba. Ka ji wane ya yi magana a kanka, wannan sai ya sa sai ka ƙara nisantar shi. Wa min al-ishtighali bil umuri darra anil umuri nafi'a, kuma wannan sai ya taimaka ka je ka dinga shagala da abubuwan da za su cutar da kai, ka bar abubuwan da suke suna da amfani. Wa qalla an yaslama ahadun min shay'in min dhalika idza kanat raghbatuhu fil qili wal qal. Duk mutumin kuma da yake babban manufarsa shine duk zancen da ya je ya yaɗa, to zai yi wahala a ce mutum ya zama cewa ya kuɓuta daga wannan. Da haka duk mutumin da yake yawan faɗan magana to lallai zai zama maƙaryaci. Kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ya zama maƙaryaci duk abin da ya ji ya je ya dinga ɗaiɗaitawa. Duk abin da ya ji ya je ya dinga ɗaiɗaitawa. Don haka dai za mu fahimci cewa babban dalilin da ya sa addinin Musulunci ya hana cece kuce saboda yana kaiwa izuwa ƙarya, yana kaiwa izuwa mutum ya zama annamimi, yana iya kaiwa izuwa mutum ya zama cewa ya shagala da abubuwa waɗanda za su cutar da shi fiye da abubuwan da za su amfane shi. Saboda haka wannan hadisin yana nuna mana cewa lallai mutum yana da kyau dukkan maganar da zai auna lallai ya tabbatar cewa magana ce mai amfani, ba magana ce wacce za ta cutar da shi ba. Abu na gaba da za mu yi bayani shine maqasidul hijab, ma'ana menene dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa mata su sa hijabi. Idan aka ce hijabi ana nufin kayan da mace za ta suturta jikinta, ba wai yana nufin kawai niƙabin da za ta sa a fuskarta ba. Wannan niƙabin da mace za ta sa a fuska wani abu ne da malamai suka yi saɓani. Akwai wanda suke ganin wajibi ne, akwai wanda suke ganin kuma ba wajibi ba ne. Amma dai abin da ake nufi da hijab a ma'ana ta jumlace shine ana nufin mace ta sa kayan da za su suturce mata jikinta. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, qul li azwajika, ka gaya wa matayenka, wa banatika, da kuma ‘ya'yayenka, wa nisa'il mu'minin, kuma ka gaya wa matayen muminai, yudnina alaihinna min jalabibihin, su dinga sanya ma'ana jilbab ɗinsu, ma'ana abin da zai rufe musu jikinsu, zai suturta su. Zalika adna an yu'rafna fala yu'zayin. Wannan shi zai sa ba za a gane su ba, kuma sannan wannan sai ya sa ba za a cutar da su ba. Saboda haka kaga a nan gurin za mu iya gane cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta sanya hijabi saboda wasu dalilai muhimmai. Na farko shine tunkuɗa cutarwa ga muminai mata. Duk matar da ta sa hijabi to sai kaga cewa ta fi mutunci, kuma ba wani abu da mutum zai iya gani ma a jikinta balle har ya yi sha'awa. Amma yanzu misali duk matar da ba ta sa hijabi, musamman irin yanzu irin ɗinkunan da ake yi, za a ga da mace za ta ɗinka turmi guda har da lulluɓi, amma yanzu lulluɓi ya zama ƙauyanci. Sai ka ga yanzu atamfa turmi ɗaya kusan rabawa gida biyu ake yi, wata ta sa rabi, wata ɗaya kuma ta sa rabi, haka ake yi. Sai ka ga yanzu hatta ma irin wasu ɗinkuna ma da ake yi, sai ka ga ɗinkuna wanda za a iya ganin farkon nonon mace ko kuma wani abu makamancin haka, ta yadda bayanta zai ɗame.
To kaga duk lokacin da mace ta zama cewa ba ta sanya suturu waɗanda suka dace, wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ta cutar da kanta, saboda za ta dinga samun waɗanda za su dinga yawan kallonta, wanda kuma wannan yawan kallon zai cutar da ita. Na farko za a iya samun wanda yake da kambun baka, kaga idan ya mata wani kallon, wannan kawai sai ya jawo wannan kallon ya taimaka wajen ya zama cewa wannan kallon sai ya taimaka wajen ya zama cewa ya cutar da ita a duniyance. Sannan yana daga cikin dalilai da kuma sabubba da ya sa aka ce mata su sa hijabi shine tahsinihim minal ihana, ma'ana katange su daga wulaƙanci. Yanzu matar da ta rufe jikinta rijib, ba wani wanda zai iya wulaƙanta ta, ba wanda zai yi tunani ya yi fyaɗe, ya yi mata fyaɗe. To amma daga lokacin da mace bata sa hijabi ba, kaga za a iya ganin kyanta, za a iya ganin wasu abubuwa na ɓangarorin jikinta, wannan sai ya taimaka wajen ya zama cewa wasu sun wulaƙanta ta. Hasmu matami'i at-tami'in, ma'ana yanke kwaɗayin masu kwaɗayi. Yanzu daga lokacin da mace ta sa hijabi ta lulluɓe jikinta ko ina da ko ina, to ko da ma a ce mutum irin mutumin banza ne, to ba zai iya samun damar da zai iya neman ta da zina ko kuma wata alfasha ba, saboda bai ma ganta ba. Amma matar da take cikin hijabi ba yadda za a yi wani ma ya gane ta, balle har ya tunanin ma yana da buƙatar ta, musamman idan ta sa niƙabi. Don haka lallai yana da kyau mata su gane cewa addinin Musulunci ya karrama su, kuma umarnin da ya yi musu na cewa su sa hijabi girmama su ya yi, saboda duk lokacin da kake da abu mai daraja to kakan sanya masa wasu katangogi kafin a isa zuwa gare shi. To don haka ita ma mace da aka suturta ta, to darajarta ce ta sa aka suturta ta, wacce duk lokacin da mace ta bayyana jikinta, wannan zai taimaka ya zama ta wulaƙanta kanta. Abu na gaba shine dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mutum idan ya san wata shaida ya ɓoye ta. Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muka sani, ya yi umarni da ba da haƙoƙi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya hana cin dukiyar da ba ta mutum ba. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku dinga cin dukiyoyinku bil batili da a dukiyoyinku. Ma'ana abin da yake nufi da dukiyoyinku shine mutum ya je ya ci dukiyar ɗan uwansa, shine ma'anar dukiyoyinku a nan da Allah ya ce amwalukum. Ma'ana ka ci dukiyar ɗan uwanka bil batili ba tare da san ran shi ba. Allah ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Addinin Musulunci addini ne wanda ya kula da haƙoƙin ɗan adam. Na haka shi yasa za mu ga dukiyar da ɗan adam yake takama da ita, addinin Musulunci ya shar'anta hukunce-hukunce masu ɗimbin yawa waɗanda za su taimaka wajen kiyaye wannan dukiyar ta ɗan adam. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ɓoye shahada. Ma'ana yanzu misali akwai wani da yake bin wani kuɗi, kuma kai kaɗai ne ka san wannan abin da ya faru, bai halatta in dai ka sani ba ka ɓoye. Allah yana cewa wala taktumu shahada, kada ku dinga ɓoye shaida, wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Saboda haka lallai yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari kada ya ɓoye ta ko kuma ya ba da ita ba yadda ta kamata ba. Allah yana cewa wala yudarra katibu wala shahid. A ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi wa nan gurin shine kada mai rubuta abin da yake da alaƙa da bashi ya zama cewa ya cutar da mai haƙƙin. Hakanan shi ma wanda zai ba da shaida kada ya cutar da mai haƙƙi akan wannan shaidar da zai bayar, ma'ana kai ya rage wani abu. Yana daga cikin dalilan da suka sa shine fasadul mu'amalat, zai jawo ya zama mu'amaloli sun lallace. Saboda duk lokacin da ya zama mutum ya san wata shaida ta musamman, amma kuma wannan shaidar ta musamman da ya sani zai ɓoye ta, to wannan zai jawo mu'amaloli su lallace ta yadda wasu za su dinga cin haƙoƙin da ba nasu ba. Sannan kuma ga zunubi wanda duk mutumin da ya ɓoye shaida bayan ya santa zai samu, saboda ya tozarta wani haƙƙi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta kuma ya wajabta a bayyana shi. Darasinmu na gaba shine Manufofi da kuma hikimomin shari'a waɗanda ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da yin sulhu tsakanin waɗanda suka samu rigima a junansu. Allah yana cewa sulhu khair, sulhu alkhairi ne. Sannan a wata aya yana cewa aslihu wa aslihu zata bainakum, ma'ana ku gyara matsalolin da suke tsakaninku. Samun matsaloli da kuma saɓanin ra'ayi tsakanin mutane, wannan wani abu ne wanda yake ba yadda za a yi rayuwa ta tafi face dole sai an samu wannan. Don haka duk lokacin da mutane suka zauna suka rayu guri ɗaya, to tabbas lallai sai sun samu saɓani da juna. Akwai wata ƙa'ida da wani malami na ya bani wacce ina amfani da ita sosai. Yana cewa zai yi wahala ku zauna da mutum ka ga ra'ayinka da shi ya zo ɗaya ta ko'ina. Zai yi wahala ka ga ra'ayinka da shi ya zo daidai ta ko'ina. To amma me ya kamata ka yi shine sai ka yi ƙoƙari ka ɗauki ɓangaren da kaga kun yi ittifaƙi da shi, sai ku yi mu'amala da shi a wannan ɓangaren. Ragowar ɓangarorin kuma sai ka ƙyale shi. Wannan yana daga cikin hanyoyin da mutum zai zauna da mutane lafiya. Amma duk lokacin da mutum ya ce dole idan ya zauna da mutane dole sai ya zama cewa kowa ra'ayinsa ya zo ɗaya, wannan zai sa su dinga yin faɗa da mutane. To amma abin da ya fi cancanta shine sai ka yi nazari ka ga gurin da kuka yi ittifaƙi da mutane, don haka sai ka ɗauki iya nan gurin sai ku yi mu'amala. Wannan sai ya sa sai ku karanta matsalolin da za su dinga faruwa a tsakaninku. Sulhu tsakanin mutanen da suka ɓata ibada ce mai girma saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta ta. Kai ba ma wai a nan aka tsaya ba kawai, saboda tsananin girman sulhu tsakanin mutane har ma an halatta yin ƙarya a lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laisal kadhabu alladhi yuslihu bainan nasi fayanmi khairan. Ba maƙaryaci ba ne wanda zai yi sulhu tsakanin mutane. Mana idan misali wani da wani suka yi faɗa, an za ka yi sulhu a tsakaninsu, za ka iya yin ƙarya don su daidaita tsakaninsu. Za ka iya yin ƙarya saboda ka daidaita tsakaninsu. Yana daga cikin gurare guda uku da aka halatta yin ƙarya. Ɗaya daga ciki shine ƙarya a wajen yaƙi. Mana idan shugaba ya ji tsoro kar a bayyana wa kafirai inda zai je, zai iya cewa gobe zan je Kano, alhalin kuma Kaduna zai je. Ko kuma ya zama cewa zancen mutum da matarsa, shi ma a nan gurin an halatta mutum zai ɗan iya yin ƙarya, ba shi da ko sisi a aljihunsa, amma ya ce ai ɗazu har na ga wata atamfa saura kaɗan na so miki ita, kawai dai gani na yi ba ta yi min ba. Nan kuwa ba shi da ko sisi a cikin aljihunsa. Guri na uku shine wajen sulhu tsakanin mutane. Akwai dalilai da suka sa da kuma hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da sulhu tsakanin mutane. Na farko, hasmun niza'i wal fitan wa shurur. Hasmun niza wal fitan wa shurur. Duk lokacin da ya zama cewa ba a yi sulhu tsakanin mutane ba, suna faɗa da juna, suna faɗa da juna, to wannan zai taimaka sosai wajen ya zama suna cikin fitintunu da kuma shararraka. To amma duk lokacin da aka yi sulhu a tsakaninsu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya anshi sulhun, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ba su da wani abu a tsakaninsu. Sannan daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta haka shine salamatul qulub. Ma'ana kowanne ya zama zuciyarsa baya riƙe da komai game da ɗan uwansa musulmi. Wannan ko yana daga cikin manya-manyan ayyuka. Yana daga cikin manya-manyan ayyuka duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta da wannan. Akwai wani sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bawa sahabbansa labarinsa, yake cewa akwai wani mutum wanda zai shigo, akwai wani mutum ɗan aljanna wanda zai shigo ta wannan ƙofa. Ɗaya daga cikin sahabbai ya kalla ya ga wannan mutumin wane ne. Wannan mutumin sai ya gani cewa wani mutum ne ya shigo. Sai ya ce shi kuwa sai ya bi wannan mutumin ya je ya ga me yake aikatawa har aka masa shaida da aljanna. Lokacin da ya bi wannan mutumin ya tafi ya je wajensa ya kwana, sai yake cewa da shi mun ɗan samu saɓani da babana, nake so na ɗan zauna a wajenka. Saboda haka ya ga mutumin nan suka zauna da shi suka yi bacci, ya ga dai mutumin nan ba wata yawan ibada ne da shi ba.
To shine bayan da suka tashi sai yake cewa da shi, ba fa rigima muka yi da babana ba, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza da kaza da kaza a kanka. To shine nake so in ga menene dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya faɗi wannan maganar. Shine sai yake cewa iya abin da ka gani shine nake aikata, sai dai ba na riƙe kowa a cikin zuciyata. Ma'ana yana yin ƙoƙari wajen zuciyarsa ta zama ba ta yin hassada ko kuma ƙyashi ga wani ɗan uwansa musulmi. Yana daga cikin dalilai shine bara'atu zimam, ma'ana ya zama cewa ya yi ƙoƙari wajen ya ga cewa ya kuɓutar da kanshi daga abin da Allah zai iya kama shi. Ma'ana yanzu idan ya zama ya ga mutane sun yi rigima kuma yana da damar da zai iya yi musu sulhu bai musu ba, Allah Maɗaukakin Sarki zai iya kama shi da zunubi. Amma duk lokacin da ya yi ƙoƙari ya sulhunta su, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa ya kuɓutar da wuyayen shi daga zunubin da zai iya hawa kan shi daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da haka shine baƙa'ul ulfa, saboda san juna da taimakekeniya da kuma a mu'amala da juna ya zama yawansu. Duk lokacin da ka shirya tsakanin mutane za su ci gaba da mu'amala da juna. Sannan yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan ibada wacce take mai girma shine kasancewar za ta taimaka wajen a saba wa mutane wajen yi wa juna afuwa. Yanzu misali lokacin da ka je za ka yi sulhu tsakanin waɗanda suka samu rikici a junansu, tabbas za ka samu an zalunci wani, za ka samu wanda aka zalunta, za kuma ka samu wanda ya zalunci. To kaga wanda aka zalunta sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ba shi haƙuri ta yadda za ka tausasa shi ya yi afuwa a kan zunubin da aka yi masa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Wannan wasu daga cikin hikimomi kenan cikin hukunce-hukunce waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ga bayinsa. Sanin waɗannan hikimomi da kuma sanin waɗannan manufofi zai taimaka mana wajen samun natsuwa lokacin da muke aikata waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da su. Zai taimaka mana wajen sanin girman Allah da kuma sanin girman musulunci da kuma gane cewa duk propagandar da maƙiya addinin musulunci suke faɗa akan addinin musulunci ƙarya ce. Allah ya sanya mu daga cikin bayin Allah na gari masu biyayya a gare shi. Allah kuma ya sanya albarka a cikin wannan tasha mai albarka. Godiya ta musamman ga wannan tasha ta Wisal. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara haɗa fuskokinmu da alkhairi. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن الدين عند الله الإسلام.